Wajibi ne ga duk mai gida ya sani cewa ciyarwa da tufatarwa da magani da wajen zama da makamantansu haƙƙi ne na iyali a kansa, gwargwadon abin da Allah Ta'ala ya bashi. Ba wai alfarma yake musu ba, wajibi ne a kansa. Ɗaukan nauyin iyali na wajibi ne, ba alfarma ba ne. Min babil misal da Ibn Qudama rahimahullah ya kafa hujja shine kauli wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Rizquhunna, arzikin su, ya shafi cin su, ya shafi kuɗin makarantar su, wajen zaman su. Idan yara ne, da dan saya musu dan abin sha'awa. Ba zai yi a harkar yara ka ce wai kullun za a ci tuwo da miya ko shinkafa da miya ba. Shi yaro dole sai da dan wasu ababe ko na dan sha'awa. A yanzu su ce maka shawarma ko pizza ko sai kaga Allah ya ce kiswatuhunna, sannan wa me? Rizquhunna wa kiswatuhunna. Kaga akwai kiswa, shine me? Tufatarwa. Kaga kai tsaye Allah ya kira tufatarwa. Tufatarwa a magana mafi inganci kowa zai ne gwargwadon arzikinsa. Idan kana da hali, in kai wa yanka kaya set 10 a cikin shekara ba laifi ba ne, in kai sama da haka ba laifi ba ne. Mafi kankanta ga wanda bai da hali, ba a so a yi kasa da sau biyu, shine ashita wa saif. Wannan shine mafi kankanta. In zai yi a samu kaman set biyu na yaro, ba sai an ce mai tsada ba, a duba dai gwargwadon abin da zai zama na kamala ne, gwargwadon arzikinka. Ai kayan suna suna ne. Wani za a masa dinki riga da wando a naira nawa? A rama ya ce 3,000, ina tsoron faɗan 3,000, mu ce 5,000 ko 6,000. Wani kuma riga da wando ne sai an yi 250,000 tukunna ɗinka. Kaga dai kowa gwargwadon me zai yi, gwargwadon halin da Allah Ta'ala yayi me ya bashi shi zai yi. Kuma baya ga wannan, iya da muhimmanci mu ƙara kuma kiyayewa da cewa ko a cikin wannan hali din ne, idan za mu yi wa 'ya'ya din, mu sani cewa in ma ba mu yi ba, to idan iyaye suka samu halin ɗauka a cikin kuɗin mai gida suka saya wa 'ya'ya abin da yake na larura, ba kawai na mai na luxury ba, ba su yi laifi ba, ko da mai gida bai sani ba. Saboda ga hadithin wa? Hadithin Hind. Hadithin Hind hujja ce mai ƙarfi akan cewa suna da ikon su ɗauka su saya su yi wannan abu da shi. Baya ga wannan kuma, faɗa da kake da tada jijiyar wuya da bakar magana da gori, wannan bai da asali addinin Musulunci. Na farko, ka sani cewa ba alfarma ba ne, wajibi ne. Na biyu, ba su suka wajabta maka ba, Allah ne ya wajabta maka. Na uku, yin gori da bakar magana yana iya lalata aiki ga baki ɗayansa. Mutuna fa qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqati yatba'uha adha. Kaga qaulun ma'ruf, ya ce magana mai daɗi ita tafi alkhairi akan sadakar da aka yi aka bi bayanta da gori ko da bakar magana. Kaga kenan uban da bai da hali ya ce ayansa, ku yi haƙuri, Allah ne bai bani ba, ku yi haƙuri, in Allah ya bani za a yi, ladansa yafi naka da kai bakar magana. Shi yasa ba a yi wa iyali gori. Iya da kyau dai a tuna musu ni'imomin da Allah ya muku. Ki tuna fa Allah ya mana wajen zama, Allah ya ba mu lafiya, Allah ya mana kaza. Tuna musu ni'ima iya da kyau, mace sai da tuna mata ni'imar Allah, amma ba gori ba, gori haramun.